Wato shi Janar Abacha, Allah ya gafarta masa, Allah ya jikan shi da rahama. Wani ɗan Najeriya ne wanda ike Allah ya masa nasa baiwa kala-kala. Kuma mutum ne mai uba ne, ta ko'ina ka dube shi, shi uba ne. Mai hangen nesa, mai kishin Najeriya da gasken gaske.
A yau idan 'yan Najeriya suka duba shekaru 25 baya, ta wace hanya za su ce kai lallai ga hanyoyin da Najeriya ta yi asarar wato rasuwar Janar Sani Abacha?
Wannan abu ne mai sauƙi, sai ka duba yaya Najeriya take a lokacinsa, yaya tsaron Najeriya yake a lokacinsa, ana zaune lafiya ko ba a zaune lafiya. Na sha jin mutane bayan ya rasu suna cewa ko a Abuja suna barin motansu da makulli ma a ciki ba mai ɗauka.
A lokacinsa duk wani abu da zai cutar da Najeriya shi yake shiga gaba. To yanzu da a ce marigayi Sani Abacha ne yake shugabancin Najeriya lokacin da Boko Haram ta kuno kai da kuma 'yan bindiga da suke addabar Najeriya, da ya kake ganin zai yi?
Na farko dai ne na yi imanin Boko Haram ɗin ma ba za ta fara ba. In kuma ta fara, a take za a daƙile ta. Ballantana har a zo ga shigantakar da ake ciki na yau na rashin tsaro kuma a kan ko'ina a Najeriya. Saboda yanayin tsaron a wannan lokacin. Haka kuma yake a kowane ɓangare, a kowane sashe na Najeriya. Haka kuma maganar tattalin arzikin Najeriya. Maganar kuɗi yanzu kaga dala yanzu naira 700 da wani ko 30 ne ko 40, amma lokacinsa ka gani naira 22 ne.
Ana zargin kamar tsohon shugaban ƙasa Sani Abacha ya kwashi kuɗin da suka kai kamar dala biliyan 5 ya ajiye a wato ƙasashen ƙetare.
Ya zo ya tadda dala miliyan 200 kaɗai a sunan kuɗin da ike Najeriya take da shi a ƙasar waje. Da ya rasu ya bar dala biliyon 9 da miliyon 720 ya bari. To duk wannan a cikin wata 10 kasan an ɗauke. Kuɗi ya ɓata, Najeriya ta koma zero. Shi ma Obasanjo da ya zo dala miliyan 200 ya tarar.
Dala biliyan 9 da miliyoyi, kuma lokacin da farar hula Obasanjo ya zo karɓa ya ce ba shi da kuɗin, to ina kuɗin suka shiga?
Allah kaɗai ya san. Ai kai kafin ba kuna ta bincikan kowace gwamnati ta zo a Najeriya, kuna bibiya kuma kuna tambaye-tambaye. An ce Janar Abacha ya saci biliyan 5. Akwai tambayin da zan yi kafin kare na ƙarshe shine, yaushe ne aka ga account na Abacha ne an nuna duniyan nan akwai wanda ya taba ganin takarda ɗaya? Wanda banki ne na ƙasar waje da za a ce an samu kuɗi a sunan wane amma ba sunan wannan wanen?
To amma ranka daɗe, idan babu rami me ya kai rami, me ya hana shi marigayi ya ajiye kuɗin a Najeriya, bankunan Najeriya, sai ya fitar da su bankunan ƙetare?
Ba bankunan ƙetare ya fitar ba, wanda aka bawa na ƙasa su ne suka fitar da shi akan shigo. Dole za ka shigo da kaya daga waje sai ka fitar da kuɗi waje, ka shigo da shi, an shigo da kaya kuma ka mayar. Ai abin da suka so shine Najeriya ta zauna tunkurunkun, babu abun da za a yi a ce ɗan Najeriya ya samu sauƙi. To 'yan Najeriya suna zaune ba su san abin da shi ya yi ta yi musu ba. Wannan kuɗin kuma ba shi ya fitar ba, shi yasa nake cewa inda shi ne ya fitar, aida da sunansa, aida da shaida.
Shekaru 25 da suka gabata, Najeriya ta rashin tsohon shugabanta na soja Janar Sani Abacha. To shin yaya salon mulkin wannan shugaba na Najeriya ya kasance? Da waɗanne irin abubuwa waɗanda suka yi aiki tare da shi suke begen rayuwarsa? Kuma waɗanne irin ci gaba ya kawo wa tarayyar Najeriya? Menene gaskiyar zarge-zargen da ake zarginsa na kwasar kuɗin Najeriya don ya azarta kansa da iyalansa? Wasu kenan daga cikin abubuwan da za mu tattauna tare da Manjo Hamza Al-Mustapha Mai Murabus, wanda ya kasance na hannun dama ga shi tsohon shugaban na Najeriya. Ranka ɗaya, barka da shigowa tattaunawar DW Hausa.
Assalamu alaikum, muna maka marhaban, na gode ƙwarai.
Wa alaikum salam. To shekaru 25 ya daɗa haƙuri.
To haƙuri sai annabi, mun gode wa Allah.
Matasa da dama, kamar yadda na ce, suna ganin hoton marigayi Janar Abacha ana mammannawa a jikin motoci a wurare daban-daban, yana cikin fitattun shugabanni da suka yi mulki Najeriya. To amma ba su san shin wane ne wato Janar Abacha ba?
Wato shi Janar Abacha, Allah ya gafarta masa, Allah ya jikan shi da rahama. Wani ɗan Najeriya ne wanda ike Allah ya masa nasa baiwa kala-kala. Kuma mutum ne mai uba ne, ta ko'ina ka dube shi, shi uba ne. Mai hangen nesa, mai kishin Najeriya da gasken gaske, kuma babu wasa a al'amuransa, kuma babu maganar cewa akwai amana ya taɓa. Mutum ne mai gaskiya kuma mai son mutane. Mutum ne kuma wanda bai son a ce an zalunci Najeriya ko talaka. Mutum ne wanda bai so a cuci Afirka. To haka a gaskiya waɗansu sun so shi, waɗansu ba su so shi ba saboda aƙidarsa. Har ya rasu ban taɓa ganin ya canja ba. Mutum ne mai haƙuri kuma mutum ne mai hangen nesa fiye da yadda wanda suke tare da shi suke. Aiki da shi sai ka shirya, saboda sai ka shirya hangen nesa tafiya tare da shi. In ya ga babu kamar haka a tare da kai, to aiki da kai da shi ba zai yiwu ba. Kuma bai ɓoye cikinsa, in abu fari ne zai faɗe shi fari, in baƙi ne zai faɗe shi baƙi, kuma za a yi aiki da shi. Shi kuma bai san cewa a yi wani abu wanda yake na zanto na cutarwa ne ga al'umma kuma a ce ya shiga ciki ba, babu shi.
Kafin ya zama shugaban Najeriya, kamar waɗanne mukamai ya riƙe da ya haka, kamar an ce ya yi shugaban soja, amma wasu za su ji irin matakan da ya bi.
Wato duk matakai na girma a soja, yadda tsarin soja ya shimfiɗa shi, duk ya taka irinsu. Daga battalion commander, brigade commander, GOC, chief of army staff, wato shugaban soja kenan. Shugaban kuma a dakarun sojoji na sama da na ƙasa da na ruwa duka. Ya kuma zama ministan tsaro, sannan ya zama shugaban ƙasa.
Menene za ka iya tunawa wanda kake begensa na irin aikin da kuka yi kud da kud a tare?
Muhimman abubuwan da suka wanda ya yi nake tunawa da shi, kuma a koda yaushe mukan yi masa addu'a. Ba sai ranar da ya rasu ta kewayo ba, wannan magana ce ta kullum. Shine abubuwan da ya yi wa Najeriya da kuma abubuwan da ya ƙirƙiro na soja. Musamman ni da shi mun fara aiki 1900 a watan August na 1985. Muka fara aiki da shi, a sannan aka naɗa shi shugaban sojan Najeriya. Daga sannan muka fara aiki. To na san cewa ya yi abu da yawa ma canje-canje na soja, daga ƙarin albashi da ƙarin wato training, wato horon soja kala-kala, da kuma ƙirƙiro waɗansu abubuwan da yake tallafi ne ga wanda suke aiki da kuma wanda suke ritaya, da kuma gyaran bariki da gina makarantu na soja saboda ƙarin sanin sojoji, da kuma buɗe dama na sojoji da ofisoshi da yawa su riƙa zuwa ƙasashen waje suna karatun aikin soja saboda girmama aikin, da kuma tabbatar da cewa wanda ya cancanta a bashi girma an bashi, da kuma ɗaukan wanda suka cancanta a ba su gurin da aka ga sun fa ƙwarewa, da kuma tallafawa ƙasa. Kuma a duk lokaci hatsari ya zo wa Najeriya, shine a kan gaba wajen daƙile wannan abun. Kuma shine duk fitine-fitine da makice-makice da aka yi ta yi tun 1985 kamar yadda na faɗa har zuwa lokacin da ya rasu 1998. Na san ya yi wa Najeriya abubuwa da dama a matsayin shi na soja. A matsayin shi na kuma shugaban sojoji, wato Chief of Defense Staff kenan. Ya ƙirƙiro abubuwa da yawa tare da waɗansu abubuwa na masaniya yadda ake haɗa sojan ƙasa da na ruwa da na sama don su samu alaƙa wajen kare ƙasar Najeriya. Ya yi abu da dama a wannan, ana kai kuma ya zo ya zama ministan tsaro na Najeriya. Yana ministan tsaro aka gyara ita ministry ta tsaro gaba ɗaya daga irin abubuwan da aka sani na badakala a da. To ana kan wannan shi ma kuma ya zo ya zama shugaban ƙasa na Najeriya. To ya yi abu da dama. Ya ƙirƙiro jihohi, ya ƙirƙiro local government, local government har ya mai da su suka cika 774. A yanzu 773 saboda Bakasi an ce ba ta cikin Najeriya. Kowace jiha an mata ward ward, kowace jiha an ƙara mata. Saboda haka ward ward suka ƙaru ga da yawan da ake da shi a yau. Ya kuma yi abubuwa da yawa kamar gidauniyar tallafi na mai, wanda a lokacin da yake nan ya ba shi shugaba Muhammadu Buhari ya riƙe. Ya kuma ƙirƙiro wani ɓangare na wani sashe na mulki wanda ya ba Ernest Shonekan marigayi ya riƙe, Wato Vision 2010 kenan. Ya kuma ƙirƙiro abubuwa da dama na tallafawa a tattalin arzikin Najeriya. Na san kuma ya gyara tsakanin Najeriya da ƙasashen Afirka da ƙasashe da yawa na duniya cikin hikima. Kuma a duk faɗace-faɗacen da aka yi ta yi na Liberia da na Sierra Leone da kuma tallafawa Gambia, yana yi kai tsaye, wanda yawancin ayyukan na riƙe fadan waɗannan ƙasashen mu ne muke yi a cikin ɓangare daga cikin abubuwan da ya na tallafawa waɗannan ƙasashen. Ya kuma gyara na mai, ya kuma riƙe kuɗin Najeriya an mai da shi wato da dala da naira. Dala a kasuwa ta yadda ake sayarwa a gwamnatance shine dala 22 ita ce dala guda akan yadda ya tarar aka mai da shi yadda yake da. Kuma a bakar kasuwa ana sai da dala naira 82. Saboda haka ɗan kasuwa zai iya tsara yadda zai ba daɗi ba gyari ba tsoron cewa kuɗi zai hau kafin ya shigo da kaya saboda tallafa mutane. Ya haɗa kan kuma masu industry na Najeriya. Ya kuma tallafa wa dukkan wata jami'a da ka sani. An yi asibiti na ƙasa gaba ɗaya a Abuja wanda har yau yana daga cikin abubuwan alfahari a ƙasar. Ya kuma ƙirƙiro abubuwa da dama wajen tallafawa ƙarin kuɗi ma wato civil servants, ma 'yan ƙwadago za a ce kenan ko na ƙasa. Suna da yawa dai, ya kuma haɗa kan sarakunan duka gaba ɗaya na Najeriya. Aka kafa musu council, to duk wani abu da ya shafi kowane ɓangare na Najeriya, su sarakuna suna da ruwa. Haka kuma da aka zo yake ya canja kundin tsarin mulkin Najeriya, an samar wa kowa wuri a ciki. Amma Allah ya sauke, bayan ya rasu sai aka ciccire wa'annan aka yar, wanda a yau hakan yana daga cikin matsalolin tsaro na Najeriya da zamantakewa da muke ciki. Kaɗan kenan, abubuwan suna da dama.
Waɗanne irin abubuwa ne na aiki ko a iya gani a zahiri da har yanzu ana ganin su a Najeriya da za a ce waɗannan abubuwa ne wanda marigayi Sani Abacha ne su a Najeriya?
Ka fara da Abuja, ka duba Gwarinpa, ka duba Apo Village inda 'yan majalisa suke gaba ɗaya a yanzu. Ka duba gidaje na ma'aikata wanda suke zaune wanda lokacin da wata gwamnati ta zo ta sassayar musu. Ka kuma duba hanyoyi da aka yi tsakanin Abuja zuwa sauran wurare. Ka duba dukkan wata jami'a da aka yi aka ƙara aka rage. Ka duba liquefied natural gas LNG, wannan abubuwan wanda yake shine yake da a yau wata babban muhimmiyar hanya da take tallafa arzikin Najeriya da ƙarfi a yau, a kuma kullum tun da ya ƙirƙiro ta yana shugaban ƙasa. Haka kuma ya ƙara ƙarfi da kuma tsarin mulki da kuma tsarin masu wani ɓangaro da soja daban da kuma ɗayan wato masu shinshine-shinshinan abubuwan tsaron Najeriya da ciki da waje. Ya gyara tsarin abin gaba ɗaya. Haka kuma ita wannan PTF yanzu duk abin da ta yi, duk wata jami'a, duk wata local government, duk wani ƙauye an musu abubuwa na ruwa da abubuwa na magani wanda har yau suna nan. Dukkan prison, duk asibitin da ka sani a prison an musu, an gyara asibitin su. Har yau kayayyakin da aka yi yau kaga dai shekara 25 da mutuwarsa ma kenan. To amma tun da ya ƙirƙiro PTF duk wannan abin sai da komai ya taɓa. To haka kuma tsari na noma da tallafawa masu noma da maganar tsari na yadda ake sama masu taki cikin sauƙi, wato ya zama daga cikin tallafin da gwamnati take bayarwa saboda a samu isasshen abinci. Sai dangantaka tsakanin Najeriya da wayannan ƙasashen, duk wanda ya sa hannu aka gyara da su kaga har yanzu daidai suke, ba abin da ya faru. So irin kaɗan dai kenan.
Haka.
Hanyoyi, gadoji da sauransu. Na'am.
To kamar a bayanin ka ɗazu ka yi magana ka ce a lokacinsa duk wani abu da zai cutar da Najeriya shi yake shiga gaba.
Ƙwarai.
To yanzu da a ce marigayi Sani Abacha ne yake shugabancin Najeriya lokacin da Boko Haram ta kunno kai da kuma 'yan bindiga da suke addabar Najeriya, da ya kake ganin zai yi?
Na farko dai ne na yi imanin Boko Haram ɗin ma ba za ta fara ba. In kuma ta fara a take za a daƙile ta. Ballantana har a zo ga shigantakar da ake ciki na yau na rashin tsaro kuma a kan ko'ina a Najeriya. Na biyu kuma shine ƙasashen da suke yi wa Najeriya zagon ƙafa, wato da shigo da ƙwaya da bindiga da artashi da kuɗi wajen muzantawa da kashe-kashen mutane ba su ji ba ba su gani ba, manya da yara, tsofaffi da matasa da ake bi ana kakkashe su da 'yan makaranta da cikin makarantu.
Wannan abun da ma ba ma zai faru ba, ni na yi imani tsakanina da Allah.
Duk da shi Janar Abacha soja ne, kuma a lokacinsa akwai zarge-zarge daban-daban, amma a shekara ta 2014 ne da a lokacin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan, shekaru da dama bayan rasuwarsa, gwamnatin Najeriya ta karrama shi saboda jajircewar da yawa Najeriya. Har yanzu ana ganin sa a matsayin shugabannin Najeriya ɗaya daga cikin su wanda suka taka muhimmiyar rawa. Shin kamar wani irin salon mulki amfani da shi ne da ya samar ma kansa wannan kima?
Wato akwai salon mulki da ya yi wanda yake yana tafiyar da kowa a ciki, kamar yadda na yi bayani a baya. Yana da salon mulki na gaskiya da kuma komai a buɗe. Yana da salon mulki na cewa komai nauyin magana kuma komai nauyin matsayin abu, shi zai iya ɗaukan, me zan ce, zai iya cewa ga inda matsaya take, ga kuma alƙibla da za a yi, komai zafinta zai yi ba tare da komai zai faru gare shi ba. Mutum ne mai sadaukar da kai zuwa ga Allah. Mutum ne wanda babu tsoro akan abin da yake yi. Ban taba ganin ni dai abin da wani ya faru a ce yau gashi Janar Abacha ya tsoro ta ba, ban taba ganin sa ba. So shi wannan abubuwan shi ya kawo mashi baƙin jini ma har waɗansu kake gani bayan ya rasu suka yi ta masa soke-soke. Yana gwamnati ma an masa soke-soke. To amma alhamdulillah duk abubuwan nan da ake yi na soke-soke wanda suke sponsorin propaganda, yau jama'a tana ganewa. Shi ne ma akan wannan lokacin shi shugaban ƙasa Goodluck Jonathan, a wannan lokacin da suka fahimci abubuwa da yawa, sun ga cewa sharri aka yi, shi yasa suka karrama shi, suka girmama shi.
To kamar zuwa yanzu me kuke ganin ya kamata a ce shugabanni na yanzu su koya daga rayuwar shi Janar Sani Abacha?
Wallahi shine kishin Najeriya, tsoron Allah, jajircewa, hangen nesa, tsara abin da zai kare 'yan Najeriya da Najeriya, tsarin da taimako ga 'yan kasuwa, da taimako ga 'yan makaranta, da tunani ga yaran da za su zo gaba, da tattalin arziki da kuɗi na yaran da za su zo nan gaba, da ƙara martaban Najeriya a idon duniya. Komin zafin abin kuma komin zafin dalilin, komin ƙunan baƙi da sunan da mutum zai yi. Akwai wani lokaci wato jaridu ga wanda suke ƙiyayya da shi a wannan lokacin, ganin yadda yake canja Najeriya. Yawancinsu su ne masu jaridun nan, to sai su sa jaridu suna zaginsa. Wata ran wani abu ya dame mu yana mulkin, shi ya zo sai ce ai ba za ku damu da abin da suke rubutawa ba. Abin damuwar ku shine menene niyyar ku kuma menene tsakaninku da Allah, kuma me muke so mu cimma burin mu saboda ƙasar ta yi daidai, da shi za ku damu. In tunaninmu ba shi da kyau, to muna cikin damuwa. Amma in tunaninmu yana da kyau, duk masu zagin mu su ci gaba su yi. Babban magana nan shine Allah yana gani, Allah ya sani. Wannan magana ta ƙarfafa mana gwiwa sosai ganin cewa ga alƙibla da muka ɗauka, kuma masu propaganda a wannan lokacin ba su da wani sukuni ko kuma wata dama da za su ce propagandan da suke ya hana shi wa Najeriya aiki tsakani da Allah.
To ta wace hanya za a iya cewa a yau idan 'yan Najeriya suka duba shekaru 25 baya, ta wace hanya za su ce kai lallai ga hanyoyin da Najeriya ta yi asarar wato rasuwar Janar Sani Abacha?
Wannan abu ne mai sauƙi, sai ka duba yaya Najeriya take a lokacinsa, yaya tsaron Najeriya yake a lokacinsa, ana zaune lafiya ko ba a zaune lafiya. Na sha jin mutane bayan ya rasu suna cewa ko a Abuja suna barin motansu da makulli ma a ciki ba mai ɗauka, saboda yanayin tsaron a wannan lokacin. Haka kuma yake a kowane ɓangare, a kowane sashe na Najeriya. Haka kuma maganar tattalin arzikin Najeriya. Maganar kuɗi yanzu kaga dala yanzu naira 700 da wani ko 30 ne ko 40, amma lokacinsa ka gani naira 22 ne. To in ka duba irin wannan jajircewan da baƙin suna da ya a gurin waɗanda suke son gurɓata Najeriya da cutar Najeriya. To irinsa muna son wannan jajircewa da tawakkali da Allah da kuma la'akari da rantsuwar da aka yi na tallafa Najeriya tsakani da Allah. Su shugabanni ne su yi la'akari da haka, cewa a kafaɗan shugaba fa abu ne mai nauyi, wato ma'ana mulki da ɗaukar nauyin mutum miliyan 200 da wani abu 'yan Najeriya. Kuma har da ma ƙari shine tallafawa sauran ƙasashen Afirka saboda matsayi da girma na Najeriya a cikin Afirka. Wato a tsaya a jajirce, ba yaudara ba, ba sata ba, ba kuma ƙarya ba. Wato a yi abu tsakani da Allah a matsayin mutum cewa kai ka zama uba.
Kuma ka yi aiki a ganka a matsayinka na uba, ka faɗa kamar uba kuma ka aikata kamar uba na gari.
Duk da waɗannan abubuwa da ka bayyana na ci gaban wato Najeriya da shi marigayin shugaban ƙasa Sani Abacha ya kawo, a lokacinsa har ma bayan rayuwarsa, Turawan Yamma sun ta fito da bayanai musamman na zarginsa da take haƙƙin bil'adama. Kamar akwai wani bidiyo da ake yaɗawa na irin yake cewa Nupen da PENGASSAN ya ruguje su, irin wannan kaɗan kenan haka.
Wato kowa zai iya fassara abin da yake yi yanda yake so. Bayan Janar Abacha ma ya rasu, ai ba su daina zage-zagen ba, kuma har yanzu suna zage-zagen, har yanzu da nake maka magana. Lokacin da Janar Abacha ya hau mulki, ya tadda Najeriya ta cikin wata gurɓata mai nauyin gaske. Kuma in ban da wayannan matakan da ya ɗauka, da ƙasar nan ba haka za ka ganta ba. Don su wayannan manya-manyan na ƙasashen Turawa da suke wannan magana suna da tsarin rusar da Najeriya kuma su durƙofar da ita cewa Najeriya fa ba za a taɓa barinta ta tashi ba saboda mahimmancinta da arzikin da Allah ya mata. Shi kuma Janar Abacha ya san wannan, ya gane wannan. Idan kuma za a yi abu ne tsakani da Allah, to dukkan mutanen da ake amfani da su wajen gurɓatar da ƙasa, to dole a dakatar da su, a zo a yi shimfiɗa mai kyau wacce za ta ɗore, Najeriya ta samu martaba ta idon duniya, a idonta da kuma ƙasanta, inda kowane ɗan Najeriya zai zama abin girmamawa, abin martabawa ne. To wannan aƙidar da ya ɗauko ya yi, shi yasa ka gani ƙasashen yamma suka samu da wakilansu cikin Najeriya masu cutar Najeriya, wato suka ba shi wannan sunan kuma suke ta propaganda a cikin gida da waje. Magana ta ce tsakani da Allah, shi ya bar mu yau shekara 25, amma ai kaga yanzu yanda abu yake. An ka duba yadda Najeriya take a lokacinsa ka haɗa ta da yau, ai ba ma gwaji, ka san abu ya gurɓata sai dai illa masha Allah.
To ana zargin kamar tsohon shugaban ƙasa Sani Abacha ya kwashi kuɗin da suka kai kamar dala biliyan 5 ya ajiye a wato ƙasashen ƙetare. Akwai ƙauyuka daban-daban, wasu suna cewa ya kwashi waɗannan kuɗaɗe ne domin shi da iyalinsa. Wasu kuma suna cewa a'a, ya kwashi wannan kuɗaɗe ne don gujewa takunkumin da Turai a wancan lokacin za ta iya sanya masa lokacin da ya amfani da wannan kuɗi don ci gaban Najeriya. Shin menene gaskiyar magana akan wannan abu?
Gaskiyar magana shine a lokacin da ya hau mulki a 1993, Libya tana da shekara 11 da saka mata takunkumi. To shi kuma da ya zo, irin matakan da ya ɗauka na tsarin mulki irinsa saboda haɗa Najeriya. Ya zo na ɗaya babu kuɗi a Najeriya kuma ba a san yadda za a sarrafa ƙasar ba. To sai aka sa a skeli cewa yaya Libya take kuma kaya ya fi arha bayan sun yi shekara 11 da takunkumi, kuma 'yan ƙasa ba sa jin wani zafin masifar da aka ɗora musu. To ni ɗin nan na daga cikin wanda aka tura zuwa gurin Gaddafi. Kuma muka gano hikimomin da ake yi. Wato hikimomin a nan shine 'yan kasuwa na ƙasa wanda suke shiga da fice da kuma kamfanannukansu su ake tallafawa, sai su riƙa shigo da abinci tunda yake gwamnati ce aka hana ta yi motsi. Saboda haka abubuwan da ake shigowa wanda yake Najeriya ba ta yin su, wannan abubuwan da ake ganin in sun dakatar Najeriya za ta gayyara. To su 'yan kasuwa su aka bawa. So wa'annan suna daga cikin wanda aka bawa irin wannan dama da kuɗaɗe wanda ni na sani. Kuma abu guda biyu zan gaya maka wanda ban faɗa a da ba. Ɗaya shine wa'annan mutanen da aka ba wa'annan kuɗaɗen ai 'yan Najeriya ne, da kamfanonin na 'yan Najeriya ne. Amma bayan rasuwarsa sai aka yi badakala. Na ɗaya, kuɗin da ya tara ya zo ya tadda dala miliyan 200 kaɗai a sunan kuɗin da ike Najeriya take da shi a ƙasar waje. Da ya rasu ya bar dala biliyon 9 da 72 da biliyon 9 da miliyon 720 ya bari. To duk wannan a cikin wata 10 kasan an ɗauke. Kuɗi ya ɓata, Najeriya ta koma zero. Shi ma Obasanjo da ya zo dala miliyan 200 ya tarar. A cikin abin da Obasanjo ya kaga ina faɗa wannan a fili, ya yi kuka cewa babu kuɗin da zai mulki a Najeriya. Taimakon da ya zo masa shine kuɗin mai ya hau bayan ya samu mulkin da 'yan watannai ko shekara ne ina gani. Shekarar farko ba ta yi masa daɗi ba, don ba kuɗin da za a sarrafa ƙasar. Na biyu kuma shine yau na faɗan wannan a fili, daga cikin bankunan Najeriya, wannan wata magana ce da za ta fito fili don za mu kai ta kotun ƙasa ta Najeriya, saboda 'yan Najeriya su gano daga cikin Waɗansu abubuwa da aka yi na badakala. Wannan bankin tsohon banki ne, babba ne. Kuɗin da aka ajiye a wannan bankin na tallafa wa Najeriya saboda takunkumin ma daga irin tsari da hikimomi shi Janar Abacha yi. Waɗansu 'yan Najeriya suna ganin kansu su ne manya, kuma suna ganin kansu su ne ma masu yawan propaganda nan. Da kuɗin nan suke ɗaukan interest na wannan kuɗin suke ta gina kansu, kuma suna amfani da shi wajen zage-zagensa har zuwa ga yau. Wannan maganar bawan na jin akwai wanda ya taɓa yin ta. To za ka ji ta kwanan nan a kotun koli, don akwai waɗansu manya sun ga lokaci ya yi a fitar da ita. Na yi mitin da su kuma Allah da za a yi za ka ji labari. So shi Janar Abacha irin
Akwai zargi guda biyu nan da kai kafin mu je mu ɗora gaba. Ka ci kamar a lokacin da ya rasu ya bar wa Najeriya kuɗaɗen ƙetare ne haka, kamar kuɗin tsimi dala biliyan 9 da miliyoyi, kuma lokacin da farar hula Obasanjo ya zo karɓa ya ci ba shi da kuɗin. To ina kuɗin suka shiga?
Allah kaɗai ya san. Ai kai kafin ba kuna ta bincikan kowace gwamnati ta zo a Najeriya, kuna bibiya kuma kuna tambaye-tambaye. An ce Janar Abacha ya saci miliyan biliyan 5. Akwai tambayin da zan yi kafin kare na ƙarshe shine, yaushe ne aka ga account na Abacha ne an nuna duniyan nan akwai wanda ya taba ganin takarda ɗaya? Wanda banki ne na ƙasar waje da za a ce an samu kuɗi a sunan wane amma ba sunan wannan wane, ba adireshin shi, ba ranar da aka sa. Wannan kuɗin aljanu ne suke sawa da babu adireshi? Ai kowa ya ajiye kuɗi a kowane banki dole ne akwai takardu da zai nuna daga lokacin da aka sa da lokacin da kuɗin ya zo. Ni tambayoyi na kenan. Ita gwamnati kada ta yi shiru, ta fallasa in ga ranar, ga takardun, ga ma wanda ya sa kuɗin. To ai sai a sa haka ake in magana gaskiya ake. To amma kaga shi Janar Abacha da ike ya taka kafar waɗansu da suna ganin sun fi ƙarfin doka a Najeriya, wanda suka so su yi masa juyin mulki, wanda suke wa Najeriya zagon kafa, duk kasan ya kama su. To sai suka rantse su kuma sai sun cire shi a mulki, sai ma sun kashe shi. Juyin mulkin da aka so a masa, kaga na ce na takwas ne, ana shirya na takwas ya rasu. To irin waɗannan su ne wanda su suna ganin Najeriya ma kwata-kwata tasu ce, sai abin da suke so za a yi. To haka ne matsalar da Janar Abacha ya samu. Amma kuɗin Najeriya da aka kwashe an san waɗanda suka kwashe.
To amma ranka daɗe, idan babu rami me ya kai rami, me ya hana shi marigayi ya ajiye kuɗin a Najeriya, bankunan Najeriya, sai ya fitar da su bankunan ƙetare?
Ba bankunan ƙetare ya fitar ba, wanda aka bawa na ƙasa su ne suka fitar da shi akan shigo. Dole za ka shigo da kaya daga waje sai ka fitar da kuɗi waje, ka shigo da shi, an shigo da kaya kuma ka mayar. Ai abin da suka so shine Najeriya ta zauna tunkurunkun, babu abun da za a yi a ce ɗan Najeriya ya samu sauƙi. To 'yan Najeriya suna zaune ba su san abin da shi ya yi ta yi musu ba. Wannan kuɗin kuma ba shi ya fitar ba, shi yasa nake cewa inda shi ne ya fitar, aida da sunansa, aida da shaida, aida da cewa rana kaza zuwa lokaci kaza ga account number kaza, ga waɗanda suka sa kuɗin a maimakonsa. Ai wannan duk ana nuna duk duniya inda aka ce an saci kuɗi akwai waɗannan takardun. Tambaya ta a nan shine, ina sunan Abacha a cikin kwabo da aka sa? To in baka gani ba, ai ba za ka ce ga wane ne ga kuma inda ya ajiye ba. To shi Janar Abacha wanda ya taka su ne suka biya wa'yan 'yan jaridu, kuma a lokacin da yake su ne suke mulki suka sa ake ta zaginsa har zuwa yanzu.
Dangane da batun rayuwar shi marigayi Sani Abacha, wannan irin abu ne kake son ka shaidawa 'yan Najeriya wanda ba mu tambaye ka ba?
A suna da yawa. Halayensa na tausayawa da tallafawa Najeriya, abubuwan da yake a bayan fage ba kuma ya so duniya ta sani ba, ya yi ne saboda Allah. Sarakunan Najeriya nan gaba ɗayansu shaidu ne. Shugabannin addinai na Musulunci da na Kiristoci sun sani. Shugabannin malamai, profesoshi da yawa da yake kiransu don gano yadda za a yi sauƙaƙa wa Najeriya abubuwa, yana yi kuma yana tallafa musu. Waɗansu sun rasu, waɗansu suna nan da ransu sun sani, sun san me nake faɗa. Waɗansu kuma 'yan Najeriya ne, magana kamar ambasadoji da yawa da yake maganganu da su ta cikin hikima yanda ake don tallafa wa Najeriya, wanda ita magana da su. Haka kuma shugabannin security na Najeriya na wannan lokacin manyan yawancinsu duk suna nan da rai. Sun san me aka yi ta yi na sadaukar da kai, babu Asabar, babu Lahadi, babu ranar hutu, a kullum akwai aiki ake don dawo da komaɗar da aka samu Najeriya a cikinta. Wannan kam irin halaye irin wannan ban ga wani wanda yake yin haka ba, ko kuma ka ga kasada.
Gadan-gadan musamman da ƙasashen wajen nan na Turawa suke yi, sai tunkari mutuwar gadan-gadan tare da kansu akan mazaunan Najeriya. To shi bai magana da jarida, bai magana da rediyo. Komai ka tambaye shi zai ce ai mu bari dan Allah, ai ba mun yi dan mutane su sani ba ne, mun yi dan mun Allah ne saboda a kafaɗin mu akwai nauyin mulki. To wannan halin shine wanda babu shi a rubuce, zan nake gaya maka.
Na'am. To kamar akwai wasu irin ƙarerayi ko labaran bogi da ake yaɗawa dangane da rayuwar shi marigayi Sani Abacha wanda ka samu labarinsu kuma kake da damar da yanzu zaka iya shaidawa 'yan Najeriya cewa waɗannan kaza da ake ga Sani Abacha ba gaskiya ba ne ba?
Wato shi Janar Abacha tun yana kan mulki, wayanda suna ganin su sun fi ƙarfin doka a ƙasa, tun yana da rai suka fara propaganda ai. Duk jaridu da ma bata buga abu mara kyau a kansa ba ko akan gwamnatinsa ba bata isa ba sai sun mata ba daidai ba. Wato wanda suke cutar Najeriya akwai abin da suka yi wanda abokanansu na ƙasashen Turawa suka koya musu, shine ku saka kuɗi a cikin duk jaridun da suke ƙasa, wanda ya muku daidai ku yabe shi, wanda bai muku ba daidai ba ku yi mishi zagon ƙasa, ku rusar da shi, ku rusar da gwamnatin ta tafi. Wannan gwamnatin Buhari ta wuce ai ta wahala akan haka. Ga wannan ma da ta zo ai kana ganin rubuce-rubucen da ake tun ma bata ma fara ba tukunna. Haka kuma ko shugaba Jonathan da ya zo ai kaga zage-zagen da aka yi masa shi ma, saboda akwai matakai da ya ɗauka wanda yake su 'yan ƙasa ba sa yi. Misali yanzu akan badakalar man nan kaɗai, ka sa ido ka ga yadda za su zage shi wanda ke kai a yanzun nan, shi Bola Tinubu. Zage-zage ne, in dai baka yi daidai yadda suke so ba, to sai dai ka shirya zage-zage da zagon ƙasa da kuma ɓata a gwamnatin suna a ƙasashen duniya da zargi kala-kala wanda ba su da tushe. To Janar Abacha ba shi da jarida, bai sa kuɗi a jarida ba. In kuskure ne ma zan ce na yarda kuskure ne, amma yana daga cikin abubuwa. Amma shi dai zai ce maka mun yi rantsuwa kuma rantsuwar za mu bi, haka kuma za a yi wa Najeriya duk abin da muka ga ya dace ma Najeriya haka za a yi. Wanda suka yi faɗa da shi sun yi a da, suna yi yanzu har yanzu har zuwa yanzu, yau shekara 25.
Manjo Hamza Al-Mustapha mai murabus, DW Hausa tana maka godiya sosai da ka kasance tare da mu.
To alhamdulillah, na gode ƙwarai, na gode.